Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Kano ta rikice bayan da aka ƙwace nasarar Abba Gida Gida a kotu aka bawa Nasiru Yusuf Gawuna. A yau kotun sauraron kararrakin zaɓen Kano ta yanke hukunci kan shari'ar da jam'iyyar APC ta shigar da NNPP kan kalubalanta nasarar da ɗan takarar ta Abba Kabir Yusuf ya yi a zaɓen da ya gabata, wanda suke tuhumar jam'iyyar da laifuka da suka hada da arangizon ƙuri'a, rashin halascin ɗan takarar, kasancewarsa ba halastaccen ɗan jam'iyya ba, amfani da na'urar BVAS da sauran ƙorafe-ƙorafe. Ko da dai kotun ta yi watsi da sauran ƙorafe-ƙorafen, a ƙarshe ta tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen sakamakon amincewa da kotun ta yi da batun arangizon ƙuri'a, inda ake zargin an yi arangizon ƙuri'a sama da 160,000 a yayin zaɓen da ƙuri'u marasa stamfi da aka zaɓi jam'iyyar NNPP da su. Kuma a zaɓen da ya gabata, Abban ya bawa Gawuna tazarar ƙuri'u 100,000 ne da 'yan kai. Da wannan kotun ta ayyana Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen, tare da umarnin kotun zaɓen da ta karɓe shaidar lashe zaɓen daga hannun Abba ta bawa Gawuna. Sai dai bayan fitowa daga kotun, an ji lauyan NNPP din na ba da tabbacin ɗaukaka ƙara zuwa Court of Appeal, wanda kuma ya ba da tabbacin ba su gamsu da wannan shari'a ba, akwai surkulla a cikinta. Domin a ce wasu kotun ce ta zama shaida ba tare da shaidu ba, ya kuma ba da tabbacin za su iya nasara, domin kotun tribunal ta saba irin wannan surkullan Court of Appeal ta warware.
Nanka.
Da Bashir Yusuf Muhammad Tudun Wazirci.
To me za ka ce game da wannan hukunci?
To a gaskiya hukunci ne wanda yake cike da ban mamaki, domin gaskiya ya ba da mamaki ƙwarai, wanda bai kamata a ce an yi haka ba. To amma akwai kotuna na gaba da muna tabbatarwa da idan an mun je gabansu za su warware duk wannan surkwallen da aka yi wanda bai kamata a yi ba.
Ku dai gamsu da wannan hukuncin ba?
Ko da wasa, kuma za mu yi shawara da su a clients namu, kuma in Allah da za mu ɗau mataki. Wannan ba abin mamaki ba ne, irin in kun sani a Osun haka aka yi, suka zo aka yi, amma Court of Appeal ta warware. Supreme Court ma ta tabbatar da cewa abin da ita tribunal ta yi irin wannan ba daidai ba ne. So muna tabbatarwa in Allah da za mu ɗau mataki, za mu ɗaukaka ƙara, kuma in Allah da za a jingine wannan hukuncin da
Kana cewa sun yi akwai sirkulla a ciki, me sirkullan?
In ka lura gaba ɗaya hukunci ne wanda bai kamata ma a ce tribunal ɗin ta yi shi ba. A ƙa'idar shari'a ba yadda za ka yi ka zo ka ce wai da kotu ce da kanta ta duba takarda da aka gabatar a gabanta ba tare da an kirawo shaidu ba. Kotu ta koma ita ce matsayin shaida. So abin mamaki ne da sauran abubuwa wanda a matsayinmu na lauyoyi bai kamata muna faɗa ba, tunda dai sun faɗi ra'ayinsu mun ji, kuma za mu ɗau matakin da ya dace.
So yadda take kasancewa kenan a inda a harabar babbar kotun jihar Kano da ke Miller Road, inda aka yi shari'ar takarar gwamnan Kano, inda jam'iyyar APC ta kalubalanci a gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma yanzu kotun ƙarƙashin Justice Osadebe ta ce ta ƙwace kujerar gwamna ta dankawa Nasiru Yusuf Gawuna. Yanzu yadda take kasancewa kenan bayan tsaro da aka tanada a waje da cikin wannan harabar kotu. Yanzu ga wanda muka tattauna da shi shine Barista Bashir Tudun Wuzurci, wanda shine lauyan da yake kare ɓangaren shi Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ga kuma 'yan jam'iyyar APC da yau suka samu nasara, su ma ga lauyoyinsu nan ana tattaunawa da su dangane da wannan shari'a. Bari mu ji daga bakin sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC da kuma a tsohon kwamishina. Sakataren jam'iyyar APC, me za ka ce dangane da wannan hukunci?
Ba abin da zan ce kawai sai dai mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya kawo mu wannan.
Na'am.
Dama kullum abin da muke ta gaya al'umma ke cewa Abba Kabir ci zaɓe halattacce ba.
Na'am.
Kuma yau gaskiya ta tabbata. Tribunal ta tabbatar na farko dai shi Abba Kabir ba halattaccen ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Sannan kuma ƙuri'a 165,000 da muka gaya cewa wannan ƙuri'a ɗin ba daidai take ba, haramtacciya ce. Yau ta tabbata kawai da an kwashe. An kwashe 28,000 a cikin 65. Haka shi Gawuna yana bin sa 35,600.
To zuwa yanzu idan suka ɗaukaka ƙara, kuna ganin a gaba ma za ku wannan nasara da kuka yi za ta tabbata?
To ai wato ita fa gaskiya guda ɗaya ce. Idan ma ka ji ko ina dai gaskiya ɗaya ce, ba ka neman ado ba wani abu da za ka yi. Ni da shawarar da nake so sama
To Musa Ilyasu Kwankwaso a tsohon kwamishina ne a jihar Kano hawa-hawa, kuma yanzu haka zababben dan majalisa tun da kotu ta tabbatar shi ne ya ci zaɓe a ƙaramar hukumarsa ta Madobi Kura da Garin Malam. Me zaka ce kana kotu aka wannan hukunci, me zaka ce?
Na farko dai mu gode wa Allah ko mu faɗa cewa duk wanda ya takura al'umma Allah zai takura masa. Kwankwasa da yaran sun zo sun cutar da al'umma jihar Kano, mutane sun mutu da yawa. Kuma muna faɗa cewa in Allah ya yarda tunda mun je kotu za mu yi nasara. Kuma suna cewa in mun je kotu mu sha magani. Yau cikin ikon Allah duk waɗanda suka zo kwamishinoni kowa da izo ya sha magani ya warke. Mutum ɗaya ne sakataren gwamnatin jihar Kano, shi kaɗai ne bai sha magani ba, amma za mu je da wannan mu sayo magani mu ba shi wanda zai samu lafiya shi ma Allah ya yarda. Kuma za su ce za su je appeal, in sun je appeal za su faɗi, in suka sake zuwa Supreme Court ma za su faɗi. Mu daga yanzu mun ƙirga wata 4 cir ko ƙasa da haka Gawuna za a rantsar da Murtala Sule Garo kuma a ci gaba da taimaka al'umma. Mu ba za mu wulaƙanta su ba, amma za mu bi ƙa'ida mu taimaki al'umma, shi ne a gaban mu. Su kuma sun wulaƙanta mutane ga abin da ya same su.
To, yawa. To ga barista Sunusi Musa San guda ne kai daga cikin lauyoyin da suka shiga wannan shari'a, me zaka ce dangane da wannan hukunci da aka yi?
Kuma mun tabbatar wa da kotu cewa duka da'awar da muka yi alhamdulillah mun tabbatar da wannan, kuma mun nuna cewa jam'iyyar NNPP ai ta bai dace ta yi takara ba. Kuma bayan wannan mun tabbatar da kotu cewa an yi aringizon ƙuri'a wanda da aka cire wa'annan ƙuri'u da aka yi aringizon
Shin kana ganin kun shirya idan suka ɗaukaka ƙara zuwa kotun gaba? Yawa. To yadda ta kasance kenan a harabar babbar kotun jihar Kano da ke Miller Road, inda a nan ne aka yi wannan shari'a. Ga jami'ai sun kwashe kayansu na dama tun da wannan kotu ta wucin gadi ce, iya wannan hukuncin za ta gashi su ne a waɗannan motocin sun kwashe kayansu sun yi gaba. Ga kuma ragowar lauyoyi suna ta tattaunawa, ana jajen, masu jaje suna jaje, masu kuma murna suna yi.
Wannan hukunci da wato kotu ta yanke a yau hukunci ne wanda ba mu ji daɗinsa ba, kuma hukunci ne wanda an zalunci al'ummar jihar Kano waɗanda suka fito ƙwansu da ƙwarƙwata suka haɗa mana waɗannan ƙuri'u. Mun zo wannan kotun da ta yanke wannan hukunci, mun je mun cike takardun da ya kamata, kuma muna sa rai gobe zuwa jibin Allah da za mu dira a Kaduna domin mu gabatar da lauyoyin su gabatar da wannan wato ɗaukaka ƙara da muke. Mu abin da muke so al'umma su sani shine ba dan kanmu muke yi ba. Muna yi ne domin al'ummar jihar Kano, domin tausayinsu, domin sanin cewa an zalunce su.
Da ni dai Kano ta rikice da sowa da murna daga ɓangaren 'yan Kawuna is coming, wanda tunan Rarara ya musu waƙa ta jiran irin wannan lokacin.
NNPP ɗin kuma suna ta alhini. Da fatan Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Da gaske kaule ku kuka sai faɗan, to ga mai guri ku kaure da shimfiɗan. Sabon jini ku na fi ina fi. Gawuna is coming. Da Hausa Nasiru na zuwa. Fita Nasiru Garo na zuwa. Saura kwana haka. Idan sun yi fil haka. In sun daɗa ba su wata haka. Daga nan su duka su yi haka. Ai, Murtala Sule Garo is coming.
Kai kai kai. Yaro kenan garin su komanda.
Suna gani.
Insha Allahu Abba ne gwamnan Kanawa, mu kora ha'inci.
Mutanen Kano muna burin mu ga gyara. Kano mu sai Abba.
Suna ji suna gani, insha Allahu Abba ne.
Sako daga al'ummar jihar Kano, ba ma goyon cin hanci, ba ma goyon bayan cin hanci. Portfolio local government Kano State, al'ummar jihar Kano ba su yadda da cin hanci ba. Abba muka zaɓa, Abba muke so, shi muke son a tabbatar mana. Kano sai Abba. Portfolio local government ga mu nan, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, ba mu yadda ba. Abba muka zaɓa, shi muke sa a tabbatar mana. Ba ma goyon bayan cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa haramun ne. Gashi nan portfolio local government, jama'a, gashi nan. Wannan haka yake, kuna gani, ba ma goyon bayan zalunci. Portfolio local government jihar Kano, Abba suka zaɓa, Abba suke so a tabbatar musu a
Da gaske kaule ku kuka sai faɗan, to ga mai guri ku kaure da shimfiɗan. Sabon jini ku na fi ina fi. Gawuna is coming. Da Hausa Nasiru na zuwa. Fita Nasiru Garo na zuwa. Saura kwana haka.
Mutum da yake wani da shiri ko kuma mafarkin zai zo ya karɓar mana zaɓe a Kano, to ga mu gahi nan. Amma ya sani cewa ran shi ɗaya ran mu ɗaya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wani ɗan mace da ta haifa da zai zo jihar Kano a ɗan.
Duk wanda bai fasa tashin hankali ba, ni abin da na faɗa a matsayina na Musa Ilyasu Kwankwaso, ba wai zancen a kashe mutane ba, tun da shi suke so su kashe mutane. To in an tashi kisan kan a mutu har liman, Kwankwaso ransa ɗaya ne, Abba ransa ɗaya ne, Musa Ilyasu Kwankwaso ransa ɗaya ne, shege kafasa. Duk wanda ya faɗa a bidiyo a social media ya ce a fito in an bayyana sakamako bai musu daidai ba za a yi rigima, shege kafasa. Ni Musa Ilyasu Kwankwaso na faɗi wannan, kuma ba a ba